Masu fitsari su nan, wallahi sai da muka kwana ɗaya wuni 3 a ciki, sai da muka kwana 2 wuni 3 a ciki a rufe.
Na zo in miƙa dubin godiya na da bashi da
Yadda kidnappers suka keta min haddi, cewar wata yarinya. Teemah Makamashi ta yi godiya ga masoyanta. Cikin kuka wata budurwa a shafin TikTok ta fito ta bayyana yadda suka sha wahala a hannun 'yan bindiga da kidnappers gurajen Sokoto da Katsina gurin wani ƙauyuka. Lalle wannan yarinya cikin fushi da kuka ta bayyana haka ne, inda ta bayyana cewa lalle har yanzu babu tsaro a Najeriya. Musamman ma arewacin Najeriya shi ne ke fuskantar kidnappers da sauran matsaltsalu da dama. Lalle dai wannan yarinya an ga tana kuka tana bayani, inda take bayyana yadda suka sha baƙar wahala a hannun 'yan bindiga, inda 'yan bindiga suka keta musu haddi da sauran wulaƙanci da sauransu. To ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon za mu kawo muku, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Abin kunya, abin takaici, abin haushi. Wai a ce wai Fulani da ke ruga ba su san komai ba sai kiwon dabbobi da sauransu. Wai su suna da zuciya a kirjinsu da za su fito wai a social media suna faɗi da confidence wai kidnappers yanzu ma suka fara kashe mutane, ma yanzu suka fara kashe mutane, ma yanzu suka fara. To ku ku sani cewa idan takamanka mulki, kafin kakanka an yi Fir'aunu. Idan takamarka dukiya, kafin ubanka an yi Ƙaruna. Kafin ubanka an yi Ƙaruna. Mutane da yawa, me muke yake damun mu ne a arewa? Mun fito muna ta daga kwali, muna ta magana a social media. Idan da gaske muke yi mana, mu fito, mu fito mana. Idan har da gaske muke yi, 'yancin mu muke so, mu fito mu magana, mu daina kwanciya a gida, mu daina cin abinci. Su ma yadda suka ba da ƙofa ake wulaƙanta mu, mu ma mu fito mu magana, mu hana su rawan gaban hantsi. Idan ma na ƙasar ka bai taimake ka ba, wallahi sai na wani ƙasar ya kawo maka ɗauki ya taimake ka. Dama haka ne abin. Naka bai taimake ka ba, amma wani zai iya tsallakowa ya taimake ka. Ni shaidan gani da ido ce. Akwai wata rana da muka taɓa baro garin Tawa za mu shigo Sokoto State. Akwai wasu ƙauyuka guda huɗu akan hanya. Ilela ce nake ganin guda biyu, da Ilelan Umani da wani Ilela, sai kuma wasu ƙauyuka uku da ban san sunansu ba. Still a wannan ƙauyen, duk wanda yake ɗan cikin garin Ilela ya san da zaman wannan ƙauyen. Ana faɗa babu kama hannun yaro tsakanin Fulani da barayi da kuma 'yan kidnappers ɗin. Ana faɗa babu kama hannun yaro. Wai bayan an gama gumurzu, aka samu a bakin boda wa'annan 'yan ɗakunan da kuka sani ana yi a bakin boda, a ciki aka rufe mu mutum ba zan iya kirgawa ba. Masu fitsari su nan, wallahi sai da muka kwana ɗaya wuni 3 a ciki, sai da muka kwana 2 wuni 3 a ciki a rufe. Ana wannan faɗan tun da daddare muke har washi gari, har washi gari, ba kwana 2 ba kenan, wuni 3. To haka muka yi da shi. Bayan an gama rigima, an kashe na kashewa, an ɗibi na ɗiba. Su kuma 'yan garin sun yi nasarar kashe wasu da karɓi bindigunsu da baburansu. Wai sojoji suka fito suka ce wai su ba su ba, wai tuhumar su ma ake yi, ina wa'annan baburan da kuma bindigu? Kai, ina ma suka samu bindigun da suka kare kansu? Na ji da kunne na, na gani da ido na. Wai ina ma suka samu bindigun da suke kare kansu da shi? Ina suka samu bindigun da suke kare kansu da shi? Sannan bindigun da suka kwata a hannunsu da babura suna ina? Yan garin sai suka ce musu to idan su ma a shirye suke su gwabza faɗan, in su kowa ya kashe wani sai a ɗauka a bashi. In su duk wanda ya kashe wani sai a ɗauka a bashi. A nan wani gari da ake ce ma Sabon Birni, akwai wani Sabon Birni guda biyu shi ma wajajen Sokoto nan. To Sabon Birnin ƙauyen, barayi sun shiga misalin ƙarfe 9 ne zuwa 10 na dare, suka zagaye garin, suka banka wuta da fetur, kuma suka zagaye garin da bindigogi. Duk wanda ya fito sai su halbe shi ya mutu. Maganan nan, yan garin Gwaran an shiga ranar kasuwa an kashe mutane. Ni nan akwai wanda muke uba ɗaya da shi, wallahi a kasuwar yake, kuma an kashe shi har lahira babu shi. An kashe, an kama wasu yan uwan su ma guda biyu. Da aka ɗauku gawawakin aka zo gidan sarkin musulmi da sauransu nan, wallahi a rana Umar Musa ta kira sama da 20.
Sama da 20 suna magana. Baya nan suna yin magana, suna ɗauka sama da awanni aka bar su a bakin ƙofan sarki, babu ma wanda ya ba su 'yancin su ga Sarkin Musulmi a gurin. Suka gama yawon da za su yi da wagara, suka ɗauki gawakinsu suka je suka binne. Ka shiga cikin garin Sokoto ka ga abin mamaki, ka ga inda ake kwana akan titi sama da mace 40 da 'ya'ya da maza. Ka shiga ƙauyuka ka ga abin mamaki, ƙauyuka nawa aka tasar. Ƙauye sama da kusan 20 da wani abu a Sokoto, ka yi in ce 50, wallahi ba sa kwana a cikin garin su nan, ba sa bacci a cikin garin su. Duk wanda zaka je ana yin sallan azahar, sallan la'asar, an gama haɗa kaya sai a biyo titi cikin gari za a je a kwana. Idan ma kun ganni kuna nema na, nema na kuke ku kama ni ko ku kashe ni ko ku min wani abu, ni ba wahalan gani ne da ni ba. Sannan kuma ni ba yar kowa ba ce. Ko kashe ni kuka yi kun kashe banza, ko kama ni kuka yi ma bani da mai belo ni, kun kama banza. Ni ba yar kowa ba ce, amma gaskiya dai tun da kuka ki, mu za mu fito mu faɗa muku. Kuma maganan da Naziru yake yi akan cewa a fita neman yanci kar a dawo sai an samu, idan har zai ja tawagar ko kuma wani irin tunanin shi zai ja tawagar, in shi kaɗai ya zama ɗaya, to wallahi ina ta biyu. Na tabbatar da cewa a faɗin Najeriya bara a rasa na uku ba. Maybe in mun fita mu dawo da ranmu ko kuma akasin haka, mun san cewa idan mu ba mu ji daɗi ba, na bayan mu za su je. Kuma ku kuma shugabanni, kada Allah Ubangiji ya baku daman da kuke so a kanmu, waɗanda kuma suke da niyan shiryuwa a daga cikinku su gyara, an fi ƙarfinsu. Allah Ubangiji, duk wanda ya fi ƙarfinmu da ƙarfinsu, Allah ka fi ƙarfin shi, Allah kai mana maganin shi don girman ka Allah.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Teemah Makamashi ta yi godiya ga masoyanta na faɗin duniya, musamman waɗanda suka halarci taron bikin naɗin sarautarta. A dai satin da ya gabata mun kawo muku labarin cewa da kuma wasu faifan bidiyoyi an naɗa Teemah Makamashi a matsayin sarauniyar ado da kwalliya na Arewa, wanda manyan mutane da dama daga Kannywood da kuma 'yan siyasar jihar Kano suka je taron domin taya ta murna. Wanda har wasu baƙi daga ƙasar Nijar irin su Hassan Makeup da sauransu su ma sun halarci wannan taro. Wannan dalilin ne ya saka Teemah Makamashi ta fito domin ta bayyana jin daɗinta da kuma alfahari da kuma godiya ga masoyanta na faɗin duniya da suka kawo mata wannan ziyara. Saboda haka yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon godiyar da Teemah Makamashi ta yi, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Mai magana Teemah Makamashi, ambasadan zaman lafiya, wato peace ambassador, kuma sarauniyar kwalliya ta Arewa, sannan jakadiyar FKD. Na zo in miƙa dubin godiya na da bashi da adadi a gare ku masoyana da iyayen gidana da abokan sana'ata da abokan business ɗina da ƙawayena da yayuna, kai da kowa da kowa. Na zo in miƙa godiyata ta musamman a gare ku wanda suka samu halartar wannan gagarumin biki da na shirya da na samu daga masarautar Gombe. Ina godiya sosai da sosai. Ina godewa abokan kasuwanci na, abokan sana'ata, su Samira Ahmad, su Mansura, su Fauziya mai kyau, su Mahmud da su Atta Hadiza, sai Masu Hadiza Kamar kai. In na ce zan tsaya in ƙirga dai, time ba zai isa ba da dukkan wanda ya halarci wurin nan, kada ya ji ban ambaci sunansa ba, lokaci ne da ba zai bari ba. Amma ina godiya, ina miƙa godiya ta mara adadi a gare ku. Na gode, Allah bar zumunci. Da kuma mawaƙa masu 'yar harkan Kannywood kamar su Fati Nijar, na ji daɗi sosai. Fati Nijar, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara kuma ƙauna. Da su Abdul Diwan da dai dukkan wasu mawaƙa da suka zo suka taya ni murna. Da ɗan Tabashir, ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ina gode wa iyayen gidana, manya-manyan masarauta da suka zo, kamar masarautar Kano, masarautar Gombe wanda suka bani sarautar, da kuma masarautar Bauchi, da kuma masarautar Katsina gaba ɗaya, garin Katsina Dukko ko ta dawo Katsinan Dukko ne, da kuma masarautar Kano ta Dabo Tumbin Giwa, ko da mai kazo an fika. Ina godiya sosai mara adadi wanda harshe na ba zai iya faɗan kalmar godiyar da zan muku ba, sai dai Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Wanda suka zo kuma da wanda kuma ba su ma zo ba, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, kuma ina godiya sosai. Allah ya bar ƙauna, ya bar zaman tare. Ina godiya kamar su Yakubu Muhammad, kai Baba, ina godiya sosai. Allah Ubangiji ya bar ƙauna. Sai kuma babban wana, jagora, babban wana, wato Distinguished Kwatam, ina godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Ba zan taɓa mantawa da wannan rana ba na farin ciki da ya same ni. Kuma Distinguished, ya kai haƙuri ne na faɗi haka saboda wasu su san wani yayan na ne, shi sa na faɗi Distinguished, don ba na iya faɗin sunan shi kai tsaye. Ina godiya sosai, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Ina godiya ga kamfanin El Samad su ma da suka zo suka bani wani kyauta a wannan wurin. Na gode, kyautan nan na ji daɗin shi sosai, na yi farin ciki. Kamar su Haji Mubarak mai turaren zamani, mutanen Haji Kam, da su Dokto mai man mata, da kuma su Murtala mai kayan ɗan kunne. Ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Godiya mara adadi. Allah ya bar zaman tare, Allah ya bar mu tare. Na gode, na gode, na gode. Taku sarauniyar kyale-kyale ta Arewa, kuma ambassador ta Arewa, peace ambassador ta Arewa. Na gode, Allah ya bar.